Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Sirrin Ma'aurata. Shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda yake leƙa gidan aure, yake kawo hanyoyin matsalolinsu da hanyoyin da za a magance su tun daga farkon neman auren har zuwa rayuwar da ma'auratan suke yi a gidajensu. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa tare da Ashaika Malama Fatima Nabulisi Baƙo MFR, wato Malama ta Sallah, inda aka ɗan tafi hutun lokaci bisa wani tafiya da ta yi. To insha Allah malama ta dawo cikin ƙoshin lafiya, za mu ɗora kuma daga inda muka tsaya. A daidai wannan lokaci malama ta sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To duba da yanayin da ake ciki na yanzu, za mu tattauna ne akan matsalolin da TikTok yake haifarwa ga matan aure, illolin shi da hanyoyin da za a bi domin kare kai daga faɗawa cikin wannan matsaloli da yake faruwa. A daidai wannan lokaci idan malama ta shirya, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala murshida lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, ayyuhal ikhwan, fa inna khayral kalam kalam Allah subhanahu wa ta'ala wa khairul huda هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أيها الأخوان, تحياتي إليكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To kamar abin da muka nema a cikin magana TikTok da ake cewa wanda ya fito yanzu ya kauraye ya hau da kucaka da cakaca da wacece ko wacce ita na ganin wayewar kai ce, ita fitacciya ce, ita wane ne, wani tarkace, wani shirme, wani iskanci da a haɗa a ɗora shi a kai. To kafin ma na shiga wannan ɗin, na manta wa mu afuwa da wato ta'aziyar mu ta rashin fitaccen malamin mu shine Malam Ahmad Bamba, gafarallahu lahu, Allah ya ma gafara, wanda shi ma ba da gudunmawa mai yawa a cikin wannan gari na mai albarka da faɗin Afirka. Da aka yan uwa gaba ɗaya ne mana ta'aziyar su ba wannan hali cikin jajensa muke rashin sa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai yi bakin ciki da mutuwar malami fa huwa munafiqun salasa su uku. Annabi ce wanda duk ya ji wani malami da su wanda sai ce ya taimaka addini bai je bakin ciki da mutuwar sa to shi munafiki ne. Su uku annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna ta'aziyya ta rashin shi da muka yi, kuma Allah ya mai mana da gurbin sa, duk da aka ce a rasa gwani ba a mai da shi sai da abin da Allah ya so daga cikin ikonsa.
Amin ya Rabbi.
To zan da aka magana muka aka tambaye da kanta da zan yi magana shi ya TikTok ko wanda iza mana yanzu ya yi kauraye gidajen sakarkarin mata.
Na'am.
Mata ku yi haƙuri, dole a faɗi wannan, domin abin da ake aiwatarwa a cikinsa a wannan kadu ba sai ya ga cewar wani abu ya zama rashin hankali.
Na'am.
Ba a ce babu wani abu da suke gani wasu za su yi ruwa shi amma abin da ya fi yawa a cikinsa ake hawa a kai waɗansu abubuwa wanda mu su suka zo wani bayanin su, abubuwan da mata ko suke gudanarwa a cikinsa, yawan abubuwa da yanayi, wasu abubuwa a tura wasu gashi nan abubuwa wanda yar uwa a cikin wannan hali da kike kina da garantin kin gama wannan abu kin tura ko kin hau kansa kin yi, kina da garantin cewa za ki kai azahar ko bayan la'asar?
Na'am.
Ake da nan garantin abin da kika yi akan shi akan za a yada, duk abin da ka yi shi da shi za a yada. Zama sallar ka mutuwa da malami aka ce ba ce Ibrahim Lahadi ya karatu ce to wata Asabar Lahadi a ji a huta, ashe hutu har abada za a yi shi. Haka yake ya faɗa, bai san zai faru gare shi ba, dan la alamul ghaiba illa Allah, bai sani ba, amma ai nemi hutun akai kuma Allah rubuta hutun zai har abada. To ke kin yi wannan kin watsa wani abu ma wallahi kin yi shi bikin bikin ma zo gabar ganin sa ba ki mutu ko ka ba gabar ganin sa. A kwanan nan ai wata mutuwa ce aka sadaka bakwai ya ce ka ban dan uwana. Yarinya ta je ba ta yi hotunan ta ka hotunan sai ba ta mutu aka hotunan aka ba ne mai kyau ba ne mara kyau bai ta yi shi inda aka je aka ɗauko shi gidan hoto. Wallahi al'azimu in an je ta je shi ki ɗauka kin nuna mutane lafiya ta shi ta koshi ya sintim da kiba da komai a gadon uwarsa ta mutu. To ke yar uwata kin ɗauki wani shirme da shirita ba fa za ki zama mutuniyar kirki ko ki wani abu za ki ba da tsari a sha'awar ko al'umma ki sai alfahari da ke sai ki zama ta Allah. Akwai yaran da ke mata sun fetsare suna ɗora abu na rashin mutunci na rashin kunya wanda ɗa namiji ya ma sai sun kuyi da kansa, wanda kunya gurin ya mace aka santa. Duk da dai cewa manzo Allah sa yana ce alhaya'u khairu kullu, kunya dukkanin ta alkhairi ce, kuma ya ce alhaya'u la ta'ti illa bil khair, hanya kunya ba ta zuwa tare da alkhairi.
To da haka wannan wanda ba shi ce, wanda ba shi da kunya, to ma la iman lahu, man la ya man la iman lahu, wanda ba shi da kunya to babu imani a gare shi. To kin shiga kin yi waɗannan abubuwa na baɗala ko na rashin mutunci ko wasu makamantansu, kina ganin kamar cewa wato wannan abu da kike yi, kina ganin kamar cewa nasara ce, ko wani abu ne naki ta samu, ko wani abu ne wanda kike ganin waki a san ki a kansa. To wannan abu illa ce babba a kanki. Wallahi azimu, ƴata ko ƴar uwata, ba za ki san illar wannan abun ba sai bayan an ce ‘ya'yanki sun taso, ko kuma bayan kin mutu an fito da shi, sannan hankalinki zai tashi. Hatta yaran da suke drama, suke ganin wani abu suke suna yi, wallahi al'azimu ba za ku ga bakin cikin haka ba sai nan gaba. Duk irin abin da ka shuka shi zaka same shi. In ma baki sani ya ga miki, ya ga miki, domin da rayuwarki da ke ake amfani. Da kin yi tabo ko kin tsufa, ba mai ɗaukar ki a cikin an aje gefe. Da kin zama ta kwarkwar, sai ya aje ki a gefe. Bai zama miki ishara ba? Nawa gidan aure za ka samu matsala ko tabo, kuma aka riƙe gidan aure aka rufa miki asiri. Mace fa yar gata ce ta san mutuncin kanta. Farkonta iyaye za su tarbiyyar ta tun daga cikin zanin goyo zuwa ɗago girman ki, iyaye na bibiyar tarbiyyar ki. Da kin je tsakiya, miji ne na aure zai ci gaba da kula da ke, iya tare da yaki ina lallaba ki, na gyara miki rayuwar ki. Kin je ƙarshe, ƴaƴan ki sun ɗauka. To wannan bai isar miki zaɓi gidan aure ki yi abu ba? Za ka shigo wayan nan ta shigo mutane da yawa, ta zama a gurin wasu sharri, a kuma gun wanda tsatse mai sanin me yake yi ta zama mishi alkhairi. Da haka kin ga a cikin wa'annan abubuwa akwai abubuwa masu ɗimbin wato izina wacce ika bata bawa ya izina da ita a rayuwarsa, ko dan abin da ke faruwa ɗin nan. Ki tallata kanki a wani abun zai miki musiba, kuma ki samu musiba, kuma ki kira Allah ba zai asa ba. Tun da ka san Allah sanan ki cikin ni'ima da wadata, kai ma sai Allah saka ibtila'i same ka.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar talabijin ta Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sadarwa: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To madalla, barkanmu da dawowa. Malama, kamar yadda kika yi bayani akan matsalolin da yake haifarwa yin harkar, to ba ma iya TikTok ba, gaba ɗaya social media yanzu abubuwan da ake yi sun ɓaci. To wane irin jan hankali za a yi game da in mutum yana yi da hanyar da zai bi ya gyara kuskuren shi da ya yi a baya?
To alhamdulillahi, barkamu da afwan. Wato hanyar media nan ta zo mana wani ɓangare ne Allah ya nuna ɗan adam mumini ya zaɓo kansa. Idan ka dubi ɓangaren ka ɗauko kanka akan dan gyaran Tarbiyyar kanka, rayuwarka, ba abin da midiya ba ta kama.
Na'am.
Yanzu ai wa'azi muke, kuma a midiya za a gani.
Na'am.
Haka zalika za a shi da su ma da shi za a gan shi. Ta zama da kan kwalta ce, mota mai kyau ta mummuna ta bi. Haka ke makabarta ce, abun ne mirayi abin nan matacce waye maraye mumini, matacce kafiri, ma'ana wanda ba shi da imani. Wani ya mutu ba shi imani, amma ba amma ga shi siga daga musulunci, amma ba musulmi ba ne. Dan haka a nan abin da nake so yar uwata ke amfani da shi, na farko ki san me za ki miki, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana akan bayanin da yake mana cewa akwai mala'ikun da itanu da ya aji wa'anda za su zo duk wani furuci da kai shi sai sun rubuta shi da ma ya lafaz min alqawli illa ladayhi raqibun atid.
Na'am.
Sadaqallahu alazim. Babu wata kalma ko da za mu yi ta face akwai marubuta. Ranar da kiyama an ka saka ce mal hazal kitab, wannan irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Ba wani abu da na yi hatta dan wannan TikTok da dan yi dan wani abu ne sai da ita tara ya rubuta. Saboda me yasa? Mutum ya sadu da Allah ya ga duk abin da yi an zo mana shi hadiran gashi a gaban sa ya gaji. Duk wani aiki da kai Allah ya fito ya bayyana maka shi. To da haka yana da kyau kafin ma mu samu hisabi gurin Allah subhanahu wata'ala, ɗan adam ya kiyaye, ya wa kanshi faɗa, ita da wa kansa makoma mai kyau.
Na'am.
Saboda me? Makoman nan ba kowa zai maka ba. Allah ya turo mu duniya kowa ya aiki, mutum ya aiki na kirki ko kuma ya aikin waninsa. Ba wani abu ma ta sha'una illa an yasha Allah. Babu wani abu da za ka yi sai abin da Allah ya so. Domin shi Ubangiji ya tsara komai a maka, to ka je ka yi wa kanka kuka da nadama a ce ka tashi cikin waɗanda Allah ya sanya cewar kana cikin gurɓatattu da Allah ya saka. Ai wannan ya iso bawa kaɗai ya ji tsoron makomarsa.
Na'am.
Idan Allah ya tsara ki cikin masu tsari da nutsuwa, sai ki gode wa Allah tunda Allah ya tsara miki matsara ki ce ya saki a cikin waɗanda za su bar gyararru. Wannan gyaruwa ɗan adam zai tsinci kansa a cikinta, tana faruwa ta irin ayyukan ɗan adam yake yi. Yanzu idan kika duba gida ɗaya za a tara al'umma, uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai a samu wani ya zama ɗa wato muɗi mai biyayya gurin Allah, wani kuma zama as mai saɓa wa Ubangiji, ya su uwa ɗaya ta su.
Mm.
To idan ka fito a cikin waɗanda Allah ya sanya su masu biyayya, to sai ka yi ƙoƙari ki gode wa Allah kuma ki gode wa ni'imar da Allah ya miki. In ki ce ɓatattu, ki da ko ba ki ji tsoron Allah, ki nemi afuwarsa. Za ka wannan abu da ya zo a gaba, wasu a ganin ci gaba ne, amma wasu masu hankali suna ganin ci baya ne.
Na'am.
Me yasa su ganin ci baya? Idan har zai zama zai taɓa maka addinin ka, ko zai hana ki ibada, ko zai hana ki tarbiyyar yara, ko zai hana ki bin mijinki, ko zai hana kyauta mijinki, zai ɗauke ya zama miki sharri.
Mm. Mm.
Amma idan ya zama miki cewar leƙe yake lokaci zuwa lokaci, ai masu hankali ba sa hawa in ma suna mu'amala da shi wa'annan wato social media, sukan yi wa kansu wato timetable ta tsari na rayuwa, su wa kansu kisas, wannan shine abin da yake lokaci kaza, wannan shi kaza. To wanda ya ɗauki wa kan tsarin ya huta wa rayuwarsa.
Na'am.
Don haka a nan abin da nake gaya mata da yawa, wasu hatta kalle-kalle na TV ya gurɓatar musu da samun lokutan lazuma da lokutan kusanta Allah. Kuma gashi kullum alƙiyama bin mu take a guje, kullum alƙiyama bin mu take a guje. Mutanen kirki kullum ɗebe su ake ana ƙara. Ina jin a Kano ɗin nan manya-manya tsoki mun rasa wasu manyan mutane a dab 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 gaba ɗaya, mutum masu amfani ga al'umma, a masu amfani.
Mm. Na'am.
In ka ɗauko shi ko Sani Gote da ya mutu ba daɗewa ba, sannan a cikinsa a ƙarshen shekarar nan da ta zo kafin duk a wannan tsofaffi zuwa a nan a ta addini nake ƙirga, ni ba zan ƙirga da wani sabuwar shekara ta wannan ba, ni shekarar musulunci nake ƙirga, a kanta nake a cikin sabuwar shekarar musulunci nan ita muka rasa.
Mm. Mm. Ƙarshen shekara. Mm. Mm. Mm.
Ku ne dai a ku ƙirga da gida bature, ni kuma zan yi da ita ba gaskiya. Yanda naje rauda ta an ce wai an canja, wai za a yi ce mana wai 12 mun zo 12 da ce wai mun shiga wai ai ams ams yanzu za zama sai na ce shi ke sai dai gada.
Eh.
Na ce subhanallahi, na ce haka aka a Saudiya.
A Saudiyya kenan.
Na ce wai wannan famin da zake famin da ake ɗauka na shiga rauda za ka ake ba ka shiga rauda kai tsaye sai an baki wani an buga wani ɗinki an zo an shiga. Wai aka ce tun da 12:05 ta mun shiga, gobe za mu shiga, ya zama amsa takardar ta zama ana ta jiya kenan.
Mm.
Na yi baƙin ciki nasa, yaushe suka lalace, yaushe suka manta da hijira ta Annabi alaihi salatu. Annabin yana kwata an rushe hijirarsa, annabi kuma musihiyya da ta ake lissafi, wani hauka ne wanda kikanci wannan. To ni har yanzu ina na akan wannan, ina kan hijiriya.
Mm.
In dai shekara zan mun ƙirga ta musulunci zai sai ta ba da albashi ce sai mu ce sai a kalli wannan.
Mm.
Amma in dai zan yi zaka wannan shekara muka rasa zafafan mutane kusan bakwai ne ke ko shida nake gani, Akwai Sani Gwate, akwai wannan da ibishi, akwai Alhaji Sani Buhari Daura, akwai Alhaji Bashir Tofa, akwai hawan hawa dai gasar da muka rasa su a jere. To wannan kadai ya isa wa dan adam ya duba ya gani. Kun aka ɗaya mutane kirki ta gaba suka taso, kuma a ce na baya ku ku tasowa ku zama gurɓatattu. Mu ta mu gaba take ƙariya muke shirin yi. Idan ba a samu nagartattun al'umma ba wanda suka san menene wannan jaraba ta faɗa kansu, wallahi al'umma ta gurɓata.
Gaskiya ne.
Za a rasa kasa gane kan al'umma, za a samu matsaloli masu ɗimbin yawa. Shi za ta ga mace da take wannan yawan hawa wa'annan social media ba ta da tsafta, ba ta da yawan kula da gidan mijinta, ba ta lokacin mijinta ba lokacin yayanta, ta kare a wancan. Amma mai ɗaukar tsari ta ɗan leƙa ta ga mai duniya take ci, ta ɗan samu ta ɗauka a ciki, akwai wa'azi ta ɗauka, ɗan iya girki ta ɗauka, ɗan wani gyaran kwalliya ta ɗauka, fanima za ka ganta mai nutsuwa ce, za ka ganta mai shiri ce, mai tsari ce a rayuwarta. Ba ka ta ballaga za ga ta da kawai sai ka ji yan ana kaɗa waya a yi a kira kawa a shirme ga san dama in kin ga ba sai hawan wani sanan, wallahi ki mutu ba su da zurfin ilimi. Al ilmu ilman, ilmu lil akhirah wa ilmu haya. Akwai ilimi guda biyu, akwai ilimi dan rayuwar duniya, kuma ilimi dan akwai ilimi dan gyara lahira ko kuma ilimi dan rayuwar duniya. Ilimin da yake gyara maka lahira kuma gyara duniya shine ilimin addinin musulunci. Ilimi na tsaron a ɗan yi alaƙa a ɗan ga mutane ilimin zamani da ya zo. Kuma ilimi dukkanin su ilimi ilimi kala kala ga su nan. Ilimi in dai ya ce baka ilimi za a yi shi ba dan banzan ilimi. Kowane ilimi ne kaje kai shi, ko da na gyaran wannan fulawar ne ya ce cewa fara kaza a rayuwarka, sai dai ka kai da kanka dan banza a cikin sa.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na yau. Mun ji irin yadda malama ta yi bayani sosai game da matsaloli da yake faɗawa akan ita rawa ta TikTok da matan aure suke yi, da ma harkar network ɗin gabaki ɗaya, wanda da yawa an ɗauki an mai da shi kamar fiye ma da yadda mutum zai tsaya ya bauta wa Ubangijin shi. To insha Allah, Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu ji sabon bayani wanda malama za ta zo mana da shi. A daidai wannan lokaci malama za ta yi sallama da masu sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malama da alkhairi. Kada ku manta masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne wanda muke tattauna da Asheka malama ta Sallah Nabilisi Bako FFR, wato malama ta Sallah. A madadin ni da na gabatar, Amina Tar Muhammad Riskuwa, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, nake cewa assalamu alaikum.